والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya dawo da mu wannan darasi na sharhu wadda Usaimin ya yi rahimahullah. Yau kuma muna babin da zai yi magana akan cutar da wato musulmi. Allah ya tsare mu. Allah su gyara mana wannan. Cutar da ita ce alkabiratu rabi'a wal khamsun, wato zunubi na 54, wato aziyatu ibadillah wa tatawul, wato shine cutar da musulmai. Network ne yake da matsala. Wato cutar da musulmi da tsawaitawa wato akan shi. Ma'ana dai wannan babin yana so ya nuna cutar da wani daga cikin bayin Allah, ko da kalma ko da aiki ko da wani abu mai kama. Amma kafin mu doguwa wadda mai ita yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan kan ya sa haka amin. Malam ga tambaya, hukuncin fassara ‘yarsa da mai kamar haka, ko ya ce mata ‘yar iska. To mai hukuncin hakan malam? Kuma wallahi malam, daga gida sai makaranta sai aika, shi kenan malam tsakanina. To ban gano wannan ba. A taƙaice ina ganin abin da ya kamata a faɗa an faɗa ko? To yawanci irin waɗannan kalmomi musanya za mu yi da su ba, kuma ai wannan ba tambaya ba ce, wannan labari ne kawai. Me hukuncin yin haka? Ka je ka tsaya ka faɗi waɗannan kalmomi ka ce mai hukunci, kowa zai gaya maka. Haka ne? Ga dole sai malami ba. Ne sai an tambaye mu hukuncin irin wannan.
Kawai yanzu haka kawai ka je tasha ka tsaya samu wata ka ce karuwa ce, wani zai gaya maka hukuncin ka ai. Ba malami a ciki za a faɗa. To kuma matsalar shi ne duk irin waɗannan abubuwa yayin da za a yi magana masu yin su duk ba sa nan. Ba sa nan. Wanda zai zo nan wajen karatun ba zai iya irin wannan maganganun ba. Ya ga ‘yarsa ya ce mata karuwa, ba wani wanda yake zuwa nan wanda zai zo ya irin wannan. Babu shi. Babu wani wanda zai yake zuwa wajen karatun nan kuma ya ga ‘yarsa ya ce mata ‘yar iska. Kaga kenan mu za mu kaɗa rawan kuma mu za mu taka kuma mu zai ƙare a kanmu. Idan dai kun fahimce ni, duk irin waɗannan iyayen ba gurin wanda suke zuwa, ba su da kowa, ba su da malami. Ko ba a gane ba? Ba su da malami. Dama ba koyo ake ba. Shaiɗan ne kawai yake sawa mutane suke yi, kayi kuskure. Shaiɗan ne yake sakawa mutane suke yi. Don haka ire-iren waɗannan abubuwan jan hankali ne kullum ya kamata ana banda tsinuwa, banda mummu ko da sun ɓata maka rai, ‘ya'yanka ne, abin da ya kamata ka ce aslahakallah. Abin da muka koya wa mutane ke. To, mutane ba sa ƙaunar a koya musu abin yadda ya kamata, ko an koya musu ba yi suke yi ba. Saboda haka sai dai kai ta yi kai, gobe ma in wani damuwarsa ta ishe shi, in ya ga abin shi ma ya ɗauko ya faɗa. Shi kenan fa abin da za a yi ta yi kenan. Kullum. Ba ma gushewa akan irin waɗannan abubuwa kullum haka. Zai tuno da a rubuta wa su malam takarda ko? Yawa, kullum akai ake. Kullum wannan abun ake faɗi. Ba shi kawai Malam Usman. Ba zai yi ba ne. Network ne, matsala ce kawai ta network. So saboda haka za ka ga ba za a yi ba. Fiya kuma ya rinka tsine mata. Kuma ya za ka yi ka haifi ‘yarka ka ce mata karuwa? Kuma ya za a yi ka haifi ‘yarka ka ce ‘yar iska? Kai ne iskar kenan ko? Kaga hankali ba zai yarda da wannan ba. Tacaccen hankali kamar ba. Bai hukunci ba, masu yin irin waɗannan abubuwan su daina. Shi yasa wani lokaci za ka ga magidanta su suka lalata gidajensu da kansu. Mutane su suka lalata gidajensu wato da kan lalata arzikinsu, suka lalata, baya iya yi ma gidansa fatan alheri. Ma 'ya'yansa fatan alheri. Daga dai ransa ya ɓaci zai tashi ya ta ‘ya'yansa suka koyi ashar. Da can ba su san ashar ba, tun da Allah ya halitta bansu ya koya musu ko uwarsu ta koya musu. Yanzu wannan shi zai zo ya yi ta kuka ya ce an tara masa ‘yan iska a gari. Ba shi ya tara ma kansa ba? So galibin lalacewar matasanmu ma da kake gani, wallahi wasu duk abun ya taso daga gidajensu ne, daga wajen iyayensu yake. Na'am? Wallahi galibi. Daga wasu sun caka wa wani mutum wuƙa, galibi daga wajen iyayensu ya taso, ba ma daga kansu ba. Ɗora ma gwamnati sai ta yi ma 'ya'yanka tarbiyya.
Ba wanda ba a addini ba wannan. Ko kana son sai an gaya ma dalili? Ai ba gwamnati ne ta yi maka haifi yayan, amma ka iya jima'in baka iya tarbiyyar ba. Mu gaya mu kanmu gaskiya mana. Gwamnati ita ta yi jima'i, to kai kai ko kai ne kai da sha'awarka da kwaɗayinka da fitina da jaraba irin taka yasa ka je kai ka haifo ɗan. Idan kana cikin masu imani, Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum. In dai kana cikin masu imani, Allah to kaga ka hada biyu kenan. Ka hada biyu ko? Tambayar ka ake. Ka hada biyu kenan. Ka yi jima'i kuma kana da imani. Wani ba zai ji daɗin magana ba, amma dole wallahi sai mun faɗa. Ka yi jima'i kuma ka ce kana da imani. To sai Allah ya ce tunda ka yi jima'i kuma kana da imani, baka sani ba? Ka sani. To sai Allah ya ce wannan abin da ka yi na jima'i ka haife shi, wa ku anfusakum wa ahlikum, ku tseratar da kanku da 'ya'yan naku. Anan Allah ya kira gwamnati ta tseratar maka da 'ya'yan? Wa aka kira? Kai aka kira. Haka ne? Idan mun je hadisin manzo Allah kuma cewa yake kullu maulud, duk abin haifuwa da ka sani wadda aka haife shi, yuladu aka haife shi, manzo Allah ya ce yuladu alal fitra, an haife shi ne akan fitra ta addini, wanda kuma Allah ya ce ita ce fitratan lahi allati fatarat nasa alaiha, ita ce wadda muka halicce ku akanta. Amma da aka zo kan lalacewar abin da aka haifa bai samu tarbiyya ba, bai samu addini ba, bai samu hali na gari ba, Allah bai kira gwamnati ba. La anna abawahu, ko sai ce sai dai iyayensa guda biyu, da uwarsa da ubansa, yuhawwidanihi shi nasiranihi, ko su mai da shi banasare, majuse, pagan marar addini, ko kuma su mai da shi ma wani abun da ba wannan ba. Iyaye ne, Allah bai kira su gwamnati ba. In ma za ka ɗora ma wasu 'yan siyasa ka ce sun yi kaza sun yi kaza, wallahi ka fara zargin kanka. Yawwa, su ma samunsu suka yi bayan ka jefar da shi. Alaƙa tsakanin ɗa da ubansa. Da ubansa. Wallahi bai ba kamar yadda Allah ya haɗa alaƙar ka kai uba da ɗansa. Yanzu fa komai shirgegiyar motarka a mata kwalliya a kwalkwale ta, idan za ka ɗauko wani mutum ya yashe maka shadda a gidanka da tsummansa haka ka ɗauko shi a mota ka dawo da shi gidansa, idan kuka fita da wannan mai tsumman da kai da shirgegiyar motar da farar shaddarka da kake da ita da motar, ɗan wannan mutumin wallahi ba zai zo gunka ba, wurin babansa zai tafi. Ka miƙa hannu ka ce za ka ɗauke shi ka ga in zai yadda da kai, saboda alaƙar da Allah ya haɗa tsakanin ɗan da uban. Wallahi sai in ka miƙa hannu za ka ɗauke shi zai kauce maka, zai tafi wajen babansa ne mai tsumman. Wannan alaƙa wace irin alaƙa ce Allah ya haɗa mai ƙarfin gaske?
Amma duk da haka wani uba ya zo ya sake ya bar ɗansa su yi ta yin abin da aka ga dama, kuma sannan wai ya zo yana yi wa mutane wai cewa gwamnati ta ce masa kaza, ta masa kaza. Baka kyauta ma kanka ba. Jama'a, ko ba gaskiya ba ne? Da a wannan kuma yanzu a hakan ɗin yanzu da wannan tsumman da kake da shi, idan ka ce za ka haka ne? Idan ka ce za ka tafi kasuwa, bin ka zai. Mun ga 'ya'yan da ana riƙe su suna kuka da sai an yaudare su da ko za a siyo musu minti ko wani abu mai kama da haka, sannan su haƙura saboda sun gaskata uwar za ta kawo mintin, sai ya koma ya zauna. Jama'a, duk ba haka ba ne? To duk wannan alaƙar da Allah ya saka, ya ce kuma kai kai jima'i, ya ce kuma kai kai imani, ya ce kuma ka tseratar da shi, kuma sannan ka zo ka jefar da shi, kuma yanzu kai kake kiransa ɗan iska, kuma kai kake kiransa karuwa. Duk wannan alaƙar da Allah ya haɗa, ai ka ci amana ai. Jama'a, ba a gaya muku gaskiya ba? Na? To, saboda haka sai a dubi abubuwa yadda suke. Idan da za ka yi maintaining ɗin wannan yaron da zai bi ka masallaci, baka sakar da shi ka jefar da shi ba, haka ku 8 ba zai fanɗare maka ba. Jama'a, ko zai fanɗare? Wallahi ba zai fanɗare ba. Shi yasa Ibnul Qayyim ya ce duk ɗan da kaga ya lalace, 95% na lalacewansa ubansa ne da uwarsa, ba wani mutum ne akan layi ba, ubansa ne ya lalata shi. Duk ƴaƴan nan da ake kallon su sun lalace, wallahi tallahi iyayensu ne suka lalata su. Kar ma ku ɗora ma gwamnati. In ka riƙe shi gam, gona tare za ku tafi, masallaci tare za ku je, karatu kullum yana kusa da kai, baka sake shi ba. To su ma iyaye mata matsalar su lokacin da suke kula da yaran shi, uwa take yi ma yaro wanka, ta yi masa kwalliya, ta saka masa kaya, ta rinka rawar da shi, ta dawo mahaukaciya a gabansa kamar yadda shi yake, tana rawar da shi, tana ta dariya, tana ta shi dai ba ruwansa. A wannan lokacin ne wai take kula da shi. Amma in yi shekara 7 to ta ya da shi. Yawanci haka muke. Shekara 7 bata san abokansa ba, bata san ina yake ba. Sai ya je ya zana motar wani, an biyo shi a guje, sai ta saka shi a ƙarƙashin gado. Tana ɓoye munafuki kenan yanzu. Kuma wannan halin take koya masa. In ya sato kayan wani ya shigo gida a guje an biyo shi, sai ta cusa shi ƙarƙashin gado, ta ce ita ma bata gan shi ba tun da safe da ya fita, bata gan shi ba, kuma ƙarya take. Irin fa abin da ake uwar macuciya ce, ta cuci babansu, shi yasa idan ta bashi kuɗin magi, in an bata ₦50, sai je dawo mata da ƙwaya biyu ko ƙwaya uku, ya ce magin ya yi tsada, ya riƙe ₦20. Ya san uwarsa macuciya ne kuma ya koya. Ni kam ko ba haka ba ne lamarin? Wannan shine gaskiyar magana. Ko malaman makaranta ba za ka zarge su ba akan wannan, sai ka gyara naka. Malamin da yake makaranta kar ka zarge shi tukunna, sai ka fara. Ballantana yanzu da islamiyya, ku kai shi saboda ya gagare mu yanzu ana. Ku kai shi islamiyyar ma, ko irin islamiyyar ma ba dan Allah ka kai shi ba, dan ya dame ka ne yanzu. Haka ne. To wallahi zami, in ma ba kwa so zami magana, ni ba ruwana. Saboda ba ku yi abin da ya kamata ba. Da haka kuma kamata yi ka yi maintaining ɗinta. So iyaye, ku daina zagin 'ya'yanku da tsinuwa da la'antar su da ce musu karuwai ko wasu abubuwa, ba daidai ba ne. Allah ya sauke. Muna babin alkabiratu na 54, shine aziyatul ibadillah Cutar da bayin Allah, wa tatawwuri alaihim, da kuma tsawaita ko za abin nan maganganu a kansu. Allah ya buɗe da wata aya tana cewa wallazina yu'zuna almu'minina, waɗannan da suke cutar da mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, da mu'minan suka aikata ba. To mumini namiji ko mace ba tare da abin da shi muminin ya aikata ba, haka kawai ka ƙago ƙarya ka ɗora ma wani ba tare da ya aikata ba, ka cutar da shi ba tare da ya aikata wani laifi ba, ko don maƙwabtaka, ko don kusanci, ko don wata sana'a, ko don da bakinka da maganganunka ba tare da abin da ya aikata ba. Faqad ihtamalu, Allah ya ce waɗannan sun ɗauki buhtanan ƙarya, wato sun ɗora ma kansu ƙiran ƙarya, wa ithman, da zunubi, mubinan, wanda yake a bayyane. A wannan ayar za mu ga daidai da magana, daidai da kalma, daidai da aiki, daidai da wani abu, ba a yadda ka cutar da wanda yake mumini, an gane, namiji ko mace. To wadda ma ba mumini ba, baya halatta ka cutar da shi, balle kuma mumini dan uwanka. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya sake cewa wakhfir janahaka, ka sassake fuka ka bi ka minal mu'minina, daga cikin mu'mini. Ma'ana ita ce rayuwa. Kun ga Allah ya hana cutar sai ya majuna. Wannan koyarwar kadai idan da mu ɗauke ta, da ta ishe mu rayuwa, mu rayu cikin jin daɗi. Wato an hana ka cutar da wani, sannan an umur. To ai in wannan aka same shi a cikin al'umma an huta. Cutar ba, kuma an umarce ka da ka kyautata masa, ka ji tausayinsa. Kare yana cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa inna Allah ta'ala, lalle Allah maɗaukaki, kala ya ce man adali waliyan, wanda ya gaba ya ƙi ya shine waliyi na, mai bi na, mai mun da'a, mai aikata aiki nagari. Ba ka da aiki sai cutar. To sai Allah ya ce faqad azantuhu bil harb, yaƙi da shi, na ɗaura yaƙi da wannan mutum. Idan za ka cutar da bawan Allah mai bin Allah, ka yi masa ƙazafi, ka yi masa ƙarya, ka cutar da shi, duk wani abu nasa kana cutarwa, to Allah ya ce yana sanar da kai akwai yaƙi tsakaninka kai da shi, tsakaninka kai da shi. Wane irin makamai za ka ɗauko? Wace irin ɗamara ya kamata ka yi? Kuma ta ina za ka fara? Ta gabas ko ta yamma, ko ta kudu ko ta arewa? Ta ina za ka fara faɗa da Allah? Ta ina za ka fara? Wannan fa saboda ka taɓa bayin Allah. To irin yaƙin da yake gabansu ba wanda ya san iyakacinsa sai Allah. Irin bala'in da suke ɗora ma kansu, wato sai shi Allah. Allah kaɗai ya san waɗanda Allah yake kishin su, baya son taɓa su. Idan ka taɓa su kuma ka taɓo ma kanka musifa. Akwai su suna nan a cikin mutane. Kuma irin waɗannan mutanen ba a riga ake gane su ba, ba a gidaje ake gane su ba, ba a hawa mota ake gane su ba, suna nan ne kawai a cikin bayin Allah haka suke. Shi yasa ka kiyayi kowane irin mutum da ka gani, kar ka ga wani mutum cikin tsumma.
Ka wulaƙanta shi. Ka rinka wulaƙanta shi. Kada ka ga wani mutum sai ya yi dako yake cin abinci ka wulaƙanta shi. Kada ka ga wani mutum sai ya yashe kwata yake cin abinci. Manzo Allah ya ce akwai wasu daga cikin mutane waɗanda idan suka nemi aure ba za a ba su ba. In an kama su ba mai zuwa. Wallahi da za su ce ma Allah ya yi ruwan sama zai yi. Ya ce akwai wasu mutane kuma ɗirka-ɗirka ne, sun ƙoshi ɓuɓul-ɓuɓul. Manzo Allah ya ce su kuma suna nan ɗirka-ɗirka, idan ka gansu ɓulɓul da su kamar an bare su a leda. Amma manzo Allah ya ce wallahi in ka ɗora su akan mizani ranar tashin alkiyama ba su kai nauyin sauro ba. Duk jikinsu nan na banza ne. So yanzu kuma kawai buƙatar a ganka aure da za a baka. Alabashi yana faruwa ai. Ai. Za ka sha wulaƙanci kuwa, tunda an ce dama inda kwaɗayi da wulaƙanci ko. A duniyar in ka gansu ba su da ba mai cewa komai, amma wallahi in alkiyama gurin ka kiyaye tozarta dan adam, ka kiyaye cin bai kamar sana'a ce ma ta zama haka. Ka yi wa mutum barkwance, ka faɗi munanan maganganu a kansa, kuma ka rantse da Allah, kuma ka cilla abun a duniya kowa ya gani. Za ka gane iyakacinka shekara 90 kana cikin wannan abu. Idan ka gama 90, ko an kawo maka waya, kowace irin waya ce aka kawo maka, ba za ka iya wannan aikin ba. Ka riga ka tafi, zamaninka ya wuce, illa zunubanka suna nan a tare, za a hukunta ka da su. Ka kiyayi kanka. Na dai gaya maka ko baka ji ba? Na gaya ma ko? Kai ma an gaya ma? Ka riƙe kawai, ka bi Allah, ka zamanto mai tawazu'i. In ma mutane sun zage ka akan bin Allah, shikenan. Na'am. Allah ya ce a gaya, annabi ya ce a gaya masa cikin hadisul qudus, faqad azantuhu bil harbi, ina sanar da shi akwai yaƙi tsakaninmu da shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce faqad barazani bil muharaba, wannan mutumin ya yi min mubaraza. In an ce mubaraza, kai ka fito da makami, Allah ya fito da makami. Yanzu jama'a, Allah yana gaya maka wannan magana, inda kana da hankali ai ya kamata ka daina ko? Yawa, inda kai ba sarkin mahaukata ba ne, ya kamata ka bari. Allah ya ce za ka fito? Zani bil muharaba, wannan ya yi ai alamtuhu, ina zan yaƙe shi, in ji Allah. Anna Aba Safiya ta kenan. Salmanul Farisi wa Suhaib, da kuma Suhaibu, shi kuma Suhaibur Rumi. Da an ce waɗannan dukkansu kamar ɓangarorin sai ga sarki dai Salmanu Farisi daga Iran yake aiko, Suhaib shi kuma daga Rum yake, sai Bilal shi kuma daga Habasha. Amma dukkansu sahabbai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi Sufyanu Sauri yake cewa faqalu a fi nafarin, ya same su cikin wasu mutane. Faqalu, sai suka ce ma akhadha suyufullahi an aduwillahi ma akhazaha. Wato kamar wata, kun san waɗannan mutane guda uku da muka ambata, ko malam ya ambace su ko kuma ruwaya ta ambace su, dukkansu ba wanda bai sha azaba a hannun Qurayshawa ba, dukkansu kowa ya sha wahala a kai. To sai ga shi kuma a cikin wasu sahabbai, a cikin wasu jama'a, sai ga Sufyanu, sai ga shi Aba Sufyan yana wucewa. Kafiri ne, an gane, a lokacin bai musulunta ba. Bilal da Salmanu da Suhaib sai suka tuna irin azabar da suka sha, amma ga shi takwabin Allah bai kai kan wannan mutumin an kashe shi. Kamar takwabin Ubangiji misali ko bai kai ga abin da aka so ya kamo ba, don ya kamata a ce an kashe Sufyanu saboda azabar da yawa musulmai. Kun fahimta? Wato kenan an yaƙi wasu kafirai takobi, amma ga shi sarkin kafircin da ya sa haka kamar ma takobin Ubangiji bai kai inda ya kamata a ce an kai ba. Da ya kamata a ce wannan mutumin an kashe shi ne, amma gashi yana yawo. Kalma fakala Abubakar, Abubakar sai ya ce a taquluna hadha shay quraishin wa sayyidu, a taquluna, shin kuna faɗa ma wannan tsoho na Quraishawa shugabansa haka? Shi Abubakar ransa ne ya ɓaci, kamar sun rena ko dai kamar sun ɗanyi wani abu da shi ransa yake ganin ai Allah kan ba a nuna masa kaza da kaza ga abin da zai. Sai ya zo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, sai ya bashi labari. Fa qala, sai Annabi ya ce masa ya Ababakar, ya kai Ababakar, la'allaka abghadtahu. Yace mai yiwa ka ji haushin su da wannan magana da suka yi, mai yiwa ka ji haushin su shi yasa ka tafi kake wannan magana. Idan ku ka ji haushin su, laqad aghdabta rabb. Kenan bai kamata ran Abubakar ya ɓaci akan maganar da su suka faɗi ba, saboda waɗannan bayan Allah abinda suka faɗa shi Ubangiji yana tare da su kenan akan maganar da suka yi. So bai kamata ranka ya ɓaci akan wannan ba. Fa'atahum Abubakar, sai Abubakar ya koma ya je ya same su. Faƙala, da ya ga zuwansa sai fara ya ikhwa. Wannan kalma tana nuna ya sassauto ko? Ya sauko daga inda yake da ya ƴan uwana. Abu faƙalu la, suka ce a mu ko kadan baka fusata mu ba. Yaghfirullahu lak ya akhi, Allah ya gafarta a gare ka ya ɗan uwana. Khazaha ay lam tastawfi haqqaha minhu. Saba akan wannan Sufyanun da ya kamata a ce takobin Allah ya kashe shi. Kun fahimci magana ko? Da wannan kamar ya fusata Abubakar, amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa kenan yanzu idan wannan kalma da Abubakar ya faɗi a kansu an wata kalma akan ɗan uwanka wadda bata dace da shi ba cutarwa ne. Don babin da muke kenan. Babin da muke kenan. Saboda haka kowace irin cutar da wani, ta wani bai kamata ka faɗe ta ba.
Yanzu a nan addini da Allah me yake koya wa mutane? Na biyu, ka sake fuka-fukanka na tausayi ko daidai da kalma. Yanzu inda wannan koyarwan ake bi, jama'a, da ba a huta ba? Ai da mun huta. Ita hasada ma kaga mai yin tafi wahala yake sha. Wala duk wanda ka samu yana hasada wahala yake sha. Duk kuma aikin da ka sani wanda yake da zunubi, ko yake da zunubi, ko dai a sha wahala a kansa a yi zufa, an gane, wato ya zamanto ba a sha wahala ba, amma kuma zai samar da illoli. Duk aikin zunubi haka yake. In baka sha wahala da jiki ba, to kuɗinka zai tafi. Zunubi baya samuwa a banza. A banza. Wallahi duk da wuta zaka shiga ba zai samu a banza ba. Ka yi haƙuri, duk da cewa wuta zaka shiga in baka tuba ba, amma wallahi zunubi ba za a yi ba a. Idan za ka yi sata sai ka sha dama, sai ka zo bakin masallacin nan ka kasa kaya kana cewa a saya, kuma a baka kuɗi, kuma in ka yi gaskiya kana da lada. Har ma alkawari annabi ya cewa in kai mai gaskiya ne amintacce, cikin ma annabawa kake, saboda ka yi kasuwanci bisa gaskiya. Ai fa ko ta ci wayar wani a inda muke zaunen nan, to sai yi hankalinka akan karatun da muke yake ba, a hankalinka yaya za a yi ba a ganka ba. Duk wanda zaka masa sata yanzu a nan muna zaune, shi nutse yake, hankalinsa akan karatun yake, amma shi barawon da yake son ya sata ba hankalinsa. To saboda haka in hala ko kuma kuɗinka su tafi, amma baya samuwa a banza. Zunubi ba zai samu a banza ba. Yawa, amma shi lada yana iya samuwa kana shan inuwa. Yanzu haka kana zaune inuwa kake sha, kuma karatu ake maka, kuma lada, kuma ba ko kobo. Ko za ka mun tashi addu'a za mu maka, kama hanyar kan da lada, kuma kowa ya kama hanyar sai ya tafi. To haka harkar lada take, kana nitse za ka same shi. Shi galibi ma ayyukan da ake na lada nutsuwa ake so a cikinsu. Kaga dai a sallah akwai dumanina, akwai sakina, so haka abun yake. Amma zunubi idan za ka yi shi, to ko ka sha wahala jikinka ya ji, ko kuma kuɗinka su tafi a kansa. Kuma duk da haka shi aka fi yi, ko ba haka ba? Da Allah ya sa misali garaya muke kaɗawa a nan, a ko da ce garaya ake kaɗawa, Allah ya sauke, to da ba ku ba ne a gurin, wasu ne daban. Don ku ba za ku zo gurin ba. Wala da garaya ake yanzu, da ba ku ne a gurin ba, wasu ne daban, kuma gurin a cike yake. To kaga yadda zunubi yake, dole sai an yi ture-ture. Nan kuma ka zo mu gaya maka maganar annabi, kana zaune shiru, a gama a yi maka addu'a, a ce Allah kai ka gida lafiya, kuma ya yafe ma zunubanka ya baka aljanna. Can kuma dole sai an yi ture-ture da ashar da haɗa zufa da komai. In mai garayar ma ya tada tsiya ya ce sai an biya za a shiga gurin. Ko ba zai ba? In ya tada tsiya wallahi haka zai ce, bai ce ba mai jin garayarsa ko ba mai kallonsa, wallahi sai ya biya. Ka ba da 500 a yanka maka tiket zuwa wuta ko zuwa aljanna. Kai magana mana, dole ka faɗa ina za ka je. Ga tiket da 500 kuma ka bayar zuwa ina.
Kai magan ka faɗa wallahi tun ban mu abin nan. Allah ya shirya mu. Mun yi wannan shimfiɗa dai saboda mu ba ku haƙuri. Allah da kansa ya Rasulallah, wasbir, ka yi haƙuri, nafsaka da kanka, ka ɗora ma kanka haƙuri cikin waɗanda suka zamanto suna kiran Allah, suna bauta ma Allah Ubangijinsu, ka yi haƙuri da su. Jama'a, sai mu yi ta haƙuri, mu yi haƙuri da junanmu, a bi Allah. Wani lokaci a zo maka da abin da baka jin daɗi, wani ka yi ta haƙuri da ni da kai duka mai ta haƙuri. Nabi Allah ya ce masa ya yi haƙuri da waɗanda suke kiran Allah, suke bautata masa shi kadai. Wal ashi ba abin da suke nufi, ba wanda ya zo na wallahi dan ya samu kuɗi. Inma yuriduna wajha Allah, kowa ya zo ne kawai dan Allah. A yi haƙuri da kai, kai ma ka yi haƙuri da wani, ku bautata ma Allah da safe, ku yi masa da maraice, ba abin da kuke nema sai zatin Allah. Allah ya ba mu yardarsa. Wa hadhihi al-ayat, mala ya ce waɗannan ayoyi fi tafdilil fuqara ta zo ne domin ta nuna falalar fakirai. To ayar ta zo don ta bayyana falalar fakirai. Kun ga waɗancan da duk muka faɗa da shi abin nan da Bilal, Salman Farisi, tafiyar da ya yi da wahalhalun da ya sha a hanya kafin ya shigo garin Madina, ya zo ya samu manzo Allah, ya musulunta, ya karɓi addinin nan. Ya zo Makka ya kama aikin talauci har ya tara kuɗi. Bilal ba shi kan ma azabtar da shi ake, sai da Abubakar ya fanshe shi. To yanzu sai ga shi waɗannan da duk wahalar da suka sha, talaucin nan bai illanta su ba, bai zama illa a kansu ba. Sai ga shi Allah ya saukar da aya ɗungurungum yana gaya ma annabi, ka yi haƙuri da waɗannan, ka dubi talaucinsu, amma Allah yanzu da su yake magana, a yi haƙuri da su. To idan mai mulki zai raina talaka, ka ba abun jefarwa ba ne, kuma ba abun ba. Darajar mai daraja da mulkinsa dalilin talaka ne. In ka waiwaya nan ba kowa, nan ba kowa, gaban ka ba, to waɗannan bayin Allah, annabi ya ce ka yi haƙuri da su. Shi yasa mala ya ce wannan ayar tana nuna falalar faƙiranci, wato faƙirai yana da bambanci da faƙirai mabukata, yana da bambanci da kai fatar talauci. Falalar faƙirai ka ce to Allah ya baka talauci, a karkai wannan. A nemi dai wadatar ƙarin ƙayin sadaka. Ko ya fi ai da kawai ka ce a ai fakirai suna da falala, Allah ya baka talauci. A'a, karkai wannan maganar ba. Malai ce sababin saukar wannan ayar annan nabiyya sallallahu alaihi wa man amana bihi alfuqara.
Da shi fakirai ne, ma'ana mabuƙata. Ya ce mala ya ce haka nan kullu na awwalu man amana bihi alfuqara, farkon waɗanda suke imani da shi su ne fakirai. Farkon waɗanda suke imani da su su ne fakirai. Ko? To yanzu ko waɗanda suka taru a nan suke jin karatun nan ana tare da su. Kowa yanzu in ka rufe ƙofar masallacin nan kace a nan ya fitar da 50,000. Masu fitarwa kaɗan ne. To ina wadatan suke? Amma kuma suna nan aiko? So shi yasa farkon kiran annabawa, dukkan annabawa waɗanda suka fara yin imani da su talakawa ne, waɗanda ba su da shi, mabukata a gurin Allah. Sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance yajlisu ma'a fuqara'i ashabihi, yana zama tare da fakiran sahabbansa mabukata, mislu Salman wa Suhaib wa Bilal wa Ammar bin Yasar. Waɗannan dukkansu kowanne ya sha azaba a hannu waɗanda suke mawadata da masu mulkin da suka ƙiyarda da annabi, sun azabtar da fakiran nan da suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu kuɗi kafirai waɗanda suke da kuɗi da wadata da mulki, nufin an yahtalu alaihi, su sha makance akan annabi tsakaninsa da waɗannan, fi ɗaradil fuqara, cewa ya kori fakiran nan, su ba za su zauna tare da fakirai ba. Akwai waɗanda har yanzu fa da irin wannan halin suke. Yana ganin ba zai iya zama cikin talakawa ba, ba zai iya zama cikin fakirai ba. Har yanzu akwai masu wannan tunanin. Ko sallah za a yi zai ga shi bai kamata ka zo kusa da shi. Yana ganin kawai kar ka zo kusa da shi. Har yanzu in an zo an taru, in dai fakirai ne, to in ba sa ba sai dai ya koma can ya je ya tsuguna. To wannan yayi ƙoƙari kenan. Wani kuma gaba ɗaya yana kallon da masu karatu da limaman da suke jan sallar da waɗanda suke zama kawai haka ana ta jin karatu, shine kaɗai mai aikin yi. Ana ta cewa malamai su nemi sana'a, wani a yanzu duk karantarwar aikin yi. Na ce ba daga Najeriya kake ba? Ya ce mun eh. Na ce a to ai baka da wani mamaki. A Najeriya kan ai mutum zai ɗaura maka aure, ya yi wa mahaifiyarka jana'iza, ya mata addu'a, ya yi mata komai, ya sa masa suna, ya yi masa komai, amma zai koma gefe ce malamin ba shi da aikin yi. A Najeriya ko ba haka aiki ba ne? Yanzu shi ya ɗauka kaɗai wannan tallan gwanjan da yake shi kaɗai ne shi ne aiki, sauran duka ba aiki ake ba. Shi yasa wani yanzu duk sai ya kalle mu ya ga cewa da ku da kuka zauna da mai karatu da duk da ake yi ce wannan ba su da aikin yi ne. Shi yana da aikin yi, kuma aikinsa har ya fi a yi tallan zancen annabi, aikinsa har ya fi ma a karanta alkur'ani. Don haka duk waɗannan ba aiki ba ne. Kuma abin da ya sa yake wani kuma fa bai kawo mana ko kobo ba, kar ka ɗauka ko sisi ku ba zai ba ku ba, mu ba zai ba mu ba, ko ba haka ba ne? Ba abin da zai yi. Yanzu inda duk azumi muke a nan ba zai iya kawo mana abin buɗe baki ba don mun zauna muna karatu. To baka san cin mu ba, baka san shan mu ba, kana maganar ba mu da aikin yi.
Kuma baka san cin mu ba, baka san shan mu ba, kuma kai ba mu taɓa roƙonka ko sisin kwabo ba. To ina ruwanka da mu? Kai ka taɓa musu da kake cewa ba su da aikin yi? Duk cikin aikinka, me aikinka da ya amfane su? In ciyarwa ne, baka ciyar da su ba. In amfanin aikinka bai da wani amfani, kawai surkulle ne na mutane malam. Don haka wannan hali ne irin na waɗancan kafirai, su ma suke ta ƙoƙarin cewa annabi ya kori fakiran nan. Fi taradil fuqara, ya ce su ya kore su, lima lamma sami'u anna alamatar rusul, lokacin da suka gane cewa, suka ji cewa alamar manzancin annabi na gaskiya an yakuna awwalu atba'ihim alfuqara, ya zamanto farkon masu karɓan annabin in ya haka yake a Taura. Masu kuɗi da suka karɓe shi da masu mulki, babu wannan annabi. Farkon waɗanda suke karɓansa shine fakirai. Shi yasa lokacin da aka yi hijirar farko aka koma Habasha, shi sarkin Habasha Najashi, da waɗannan mushrikan suka azabtar da sahabban nan har annabi ya nema musu mafaka a can. Da suka ji an tafi can, sai suka haɗa gungu mawadatan garin Makka, kafiran mushrikan masu mulkin da kuɗin, sai suka bi su. Da suka je suka ce a ba su su a dawo da su. Farkon abin da shi sarkin Habasha Najashi ya tambaye su, ya ce shi annabin suwaye suka yarda da shi? Suka ce fakirai ne, ba su da komai, komai ba su da shi, su suka je suka taru a gindinsa. To shi kuma ya riga ya karanta a Attaura cewa sai ya ce musu to ya ba su gurin zama, maganar su koma can ƙasar ba zai ba, yanzu da gida da komai duk an ba waɗanda. So shi yasa yanzu za ka ga galibi mafiya amsa kira same su talakawa ne. Faja'a ba'dur ru'asa'u, shugabanninsu sai suka zo, faƙalu, suka ce ya Muhammad, itridil fuqara, an ka kori fakiran nan, waɗannan talakawan ka kore su, mu ba za mu zauna tare da su ba. Fa inna nufusana ta'anifu an tujalisahum, ya ce mu rayukanmu ba sa son zama da su. Kaga kenan ya kamata yanzu ka gane cewa fa mawadaci baya son talaka, wallahi sai ɗaiɗai. Da gaske ne, da gaske ne nake gaya maka, sai ɗaiɗai daga cikin mawadata suke son talaka. Da yawa daga cikinsu ba sa son talaka. Gashi nan yawa, amma duk da haka yanzu wani mai ya ce wai muna jin haushin talaka, a'a gashi nan wani babba ne mai kuɗi. Fa inna nufusana, ya ce rayu da su. Falau ɗara la'amana bika ashrafun nas wa da mafiya girma da daraja da shugabanni duk za su yarda da kai. Wai da annabi zai kori waɗannan fakiran, to da waɗannan mawadatan za su yi imani da shi, da waɗannan shugabanni masu mulki za su yarda da shi. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce wala tadrudil ladhina yad'una, waɗanda suke bautar Allah da safe wal ashi da maraice, yuriduna wajh Allah. An gane? Falamma ayasal mushrikuna, lokacin da mushrikan nan suka ɗebe ƙauna min daradihim, cewa annabi ba zai kori waɗannan ba.
Kalu, sai suka ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, la in lam tatriduhum, wallahi idan baka kore su ba, faj'al lana yawman, in dai har ba za ka kore su ba, to faj'al lana yawman, ka sa mana wani wuni daban, walahum yawman, sau ma a ba su wani wuni daban, amma dai banda mu haɗu da su kam. Kun ji maganar dai ko? To yanzu kai idan ka zo ka ce waɗannan duk daina. To wai wannan sharaɗin suka samu annabi, idan kana so in har ba za ka kore su ba, to ranar su daban, ranar mu daban. Kuma inda annabin fa zai haka ba za su zo ba. Kar ka ɗauka za su zo. Kowa sai ya ba da uzuri da yamma da kaza, waye waye kaza. Saboda haka kawai kai abin da za ka yi. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar har yanzu ya ce wasbir nafsaka ya Rasulallah, duk wannan shawara da suke bayarwa ka yi haƙuri da waɗanda suka yi imani da kai, kawai ka tafi. Kawai maganar waɗanda suka yi imani da Allah, komin talaucin su, ka yi haƙuri da su, kawai ka zauna tare da su, ku yi ibada, ku bautata ma Allah kawai. Shikenan ai an raba maganar. Waɗannan mutane ya du'una rabbahum, suna bautata ma ubangijinsu da talaucinsu da komai, bil gadati da safiya, wal ashiyi da yamma, yuridu na wajhi Allah, suna nufin zatin Ubangiji. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka ya karkata ya kalli masu kuɗin nan, ka rabu da su. Ka ji kashedin da ku ci gaba da bauta mun masu kuɗin nan. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka su karkata ga kallon su ma, ka rabu da su kawai. Turidu zinatal hayatid dunya, wai idan kana nufin adon duniya, ka rabu da su. Ai la tata'addahum wala tatajawaz bi nazrika ragabatan anhum, su dan kwaɗayin abun hannunsu. Wa talaban li suhbatin abna'i dunya, kuma wai dan kana neman sai kai abota da 'ya'yan duniya. Kaji yanzu Allah ya mai da masu kuɗin da masu sarautar duk wai su 'ya'yan duniya ne. To kuma ko da Hausa an ce maka kai ɗan duniya ne, me ake nufi? Wani ai ɗan duniya ne. To me kenan? To kaji yadda Allah fa yanzu ya mai da su, ya ce waɗannan duka rabu da su, 'yan duniya ne kawai. Waɗannan fakiran da suka yi imani da su za ka zauna da su, ka yi haƙuri ku ta bautata ba Allah, ka rabu da waɗancan 'yan duniya ne. Kaji ɗan duniya, kai ɗan duniya, eh ɗan duniya. Lokaci yayi? To mala ya ce lokaci yayi, kaga dole za mu tsaya ko? Nan za mu ajiye insha Allah. Ba mu gaya wa mutane ba wannan littafin za mu ci gaba da yin sa har gobe ma da za mu a FMC, shi ma littafin su za mu ajiye da muke karantawa, za mu karanta wannan saboda tafiyar da muka yi ta ba ma waɗanda suke sa program ɗin wannan masallacin a Sunna TV. Maimaitawa, saboda haka idan muka yi gobe muka yi su kamo mu ba nan gaba insha Allah. Wannan shine kawai, saboda haka za mu gobe shi za mu yi a can in Allah ya kai mu. Juna ba sa yawo ko? Mu ba mu da matsala insha Allah, 5:30 muke tashi, komin dokar mai doka sai dai ya zura mana idanu. Ko gana da magana? Haka aka same mu kuma haka za a bar mu. Ina ruwan kata kore.
Dama karatunmu bai shiga wancan lokacin ba, amma dai na san mutane suna ta korafe-korafe akan wannan al'amarin ba. Yawa, an shiga cikin wani. To ita kuma dama kyanta fiqihun demokuraɗiyya, fiqihun ta ba nake faɗa, ba wai demokuraɗiyya ba. Akwai masu yin demokuraɗiyya ba fiqihu. Idan kana son fiqihun demokuraɗiyya shine kafin ka yi komai sai ka kalli zai cuci al'ummarka ko zai sama mata ci gaba ko zai mai da ita baya. To wannan shine kana da fiqihu kenan. Amma in baka da fiqihu za ka yi gaban kanka ne kawai, ka yi abin da za a yi kowa ma ya ji. To baka da fiqihu. Ka san mu abubuwa da yawa muna nan da akwai fiqihun demokuraɗiyya wajen abubuwa guda 10 ne ake son ka yi fiqihun su kafin ka shiga demokuraɗiyyar. To amma kuma duk da haka ana kallon mu kullum sai ana ce mana gardawa. Irin wai antisocial ne mu. Mutanen da ba su waye ba, gidadawa ne kawai, gardawa ne. Haka ake kallon mu. Ka zo mu karanta maka fiqihun demokuraɗiyya ɗin. Suna nan wallahi. Sai ka auna shi, amfaninsa ma ta fi amfaninsa, in cutarwansa ta fi amfaninsa ba za a yi shi ba. Kahuwa kawai ana tafiya da wanda ya karanta ta da wanda bai karanta ta ba, da wanda ya san fiqihunta da wanda bai san fiqihunta ba ma kowa. Allah ka kawo mana sauƙi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك والحمد لله رب العالمين.